Bismillahirrahmanirrahim. Mata uku gobara. Babi na biyu. Haihuwar Aisha ya zagaye 'yan uwa da abokan arziki. Bayan komai ya lafa, mai jego ta yi fes da ita kamar ba ita ba. Bebin ma ta yi kyau da ita. Maryam ce ta samu Aisha zaune bisa gado tana shayar da bebinta. Ta samu wuri ta zauna tare da yi mata sannu. Aisha ta amsa ba tare da ta dubi inda take ba. Maryam ce ta dubi Aisha ta ce, Aisha, na zo da wata magana ce in ba za ki damu ba. Aisha cikin kulawa ta ce, ba damuwa, ina jinki. Daman ina son na sanar da ke wani batu ne da baki san da shi ba. Wani batu kenan? Ta yi tambayar domin neman ƙarin bayani. Eh, batun shine kin haihu yanzu baki da kwana da miji ko? Eh, haka ne. To in ba za ki damu ba, ina son kada ki bari a hana ki kwana ko da kina cikin bi'i ne. Cikin rashin fahimta Aisha ta dubi Maryam ta ce, amma ban fahimce ki ba, in kuwa na fahimce ki kina son za ku raba kwana da ni kenan ko ya maganar take? Eh, ina son a raba kwana da ke saboda ban ga amfanin barin kwanakin ga wata macen ba. Amma sai na ga duk wacce ta haihu ba tarayya da miji har sai jinin biki ya ɗaga mata. Kuma ban taɓa ganin inda aka yi haka ba. Haka ne, amma ba za ki fahimce ni ba Aisha. Kina ganin Muhsina makira ce, duk na ji me take faɗe a kanki, shi yasa nake son ki tare baya ki tare gaba. Kuma ba ki da buƙatar sanin wannan abu yanzu, sai kin yi haka daga baya, amma ki yi tunani. Nan take zuciyar Aisha ta yi na'am da batun Maryam, shikenan zan yi ciki kace na gode. Bayan fitar Maryam da kamar minti 10, wata ƙanwar mamanta ta zo domin zama mata kamar yadda al'ada take. Washe gari kwanan Aisha ne, sai kintsi take yi da gyara kamar yadda ta saba in za ta ɗakin Muhsin. Mama uwa ita dai kawai binta take da kallo, tana son ta ga iya gudun ruwanta. Ɓangaren Muhsina ita ma haka, domin kuwa ta san yau ita ta yi girki da duk wani abin da ya kamata mai kwana ta yi. Kamar kullum ta gyara mai bedroom tare da haɗa mai ruwan wanka da sauran abubuwansa. Muhsin ya dawo ya shiga duba su kamar yacce ya saba. Ya wuce bedroom ɗin Maryam, ita ma ya dube ta kwance tana karatu. Ta yi mar sannu da dawowa, ya amsa da fara'a da annuri a fuskarsa. Ya ba ta abin da ya taho da shi sannan ya wuce wurin Muhsina ita ma. Ya ba ta kamar yacce ya ba wa kowa. Godiya ta yi ta ajiye ta karɓi jakarsa suka wuce zuwa bedroom ɗinsa. Fitowarsa ya daidai da fitowar Maryam, ta yi saurin isa bedroom ɗin Aisha domin sanar da ita. Sallama ce ta gaida Mama Uwani sannan ta duba Aisha ta ce, Aisha, wai ki zo. Ok, ina zuwa. Maryam daga faɗar haka ta juya ta zauna a falon kamar ba ita ba. Bayan fitar Maryam Aisha ta fito. Maryam na ganin fitowarta ta yi saurin tare ta. Ta ce, daman ba kowa ke kiran ki ba, ni ce, so nake tana gama duk wani kimtsa shi bayan ta fita ki shiga kawai. Ok, ba damuwa. Ta gama, ni ma daman jira nake, bari na koma, ban san Mama Uwani ta ga na jima. Maryam na nan zaune ta gyara ɗaurin ɗankwali. An kawo shi gaban goshi ana taunar cingam. Muhsina ce ta zo wucewa da robar ruwa a hannunta, Maryam ta yi tsaki kamar tsaka, ita kuwa ta wuce abinta. Bayan wani lokaci Muhsin ya gama duk wani abin da zai yi, ya yi shirin barci domin yau akwai gajiya a jikinsa. Muhsina ce ta tashi domin ɗauko wayarta da ta manta. Fitar ta kenan Aisha ta taro duk abin buƙata ta fito kamar ɓarauniya, domin Mama Uwani ta yi barci. Sallama ta ta shiga. Muhsin da ke kwance ya yi mamakin ganin Aisha a wannan lokaci. Bai tsaya ƙasa a gwiwa ba ya karɓi jaririyar ya shiga tambayar lafiyar yarinyar domin ya tsorata. Aisha ta dube shi cikin sigar shagwaɓa da kisisina kamar za ta yi kuka ta ce, Baby, yau ba zan iya kwana a bedroom ɗin nan ba. Cikin rashin fahimta ya ce, saboda me? Saboda ƙarni. Ƙarni kuma bayan ba a wurin kika haihu ba? Eh, duk da haka nan nake son kwana domin yau ni ce da kwana. Kina hauka ne, kin haihu za a raba kwana da ke? Au, da na haihu cewa aka yi mutuwa ne? Suna haka Muhsina ta dawo, hankalinta baya wurinsu. Tana karanta wani saƙon da Binta ƙawarta ta tura mata. Ji ta yi karo da mutum ba shiri, ta yi saurin ɗagowa. Abin da ta ganin ne ya yi saurin tsayawa ta dube su da kallo. Ji ta Aisha na cewa, Muhsina, zan amshi kwana. Na haihu ba yana nufin a cire ni a kwana ba ne. In ai da kin sanar da ni da wuri da na baki girkin ki tun safe. Amma tun da kika yi nauyin baki sai ki bari gobe a fara. Ai yau Muhsina duk jarabar ki yau ba za ki kwana ba. Sai dai ki jira zuwa gobe domin a lissafi yau rana ta ce ba taki ba ko? Don haka ki tara kayanki ki ba mu wuni. Dariya Muhsina ta yi, ai Aisha ni ko a cikin dabbobi ban taɓa ganin jarababbu irin ki ba. Kuma wallahi ko kin fi kowa jaraba ba za ki kwana a nan ba. Sai kin fita. In kuma ba za ki fita ba mu za mu fita mu bar ki. Muhsin ne ya dubi Aisha ya ce, ke ban son maganar banza. Ki kama gabanki ki yi muhallinki. Dan ban taɓa ganin inda aka yi haka ba. To, a kaina za a fara kuwa wallahi. Domin ban yarda ba.
Maryam da take zaune a falon ta yi saurin isowa ɗakin tana tambayar ba'asi. Muhsin ya dube ta ya ce, ki ji wani zance. Kin taɓa jin inda mace ta haihu ta zo ɗakin miji? A'a, baka sani ba ne? Ai ba laifi ba ne don mace ta biyo mijinta, cewar Maryam. Amma Maryam ba ki da hankali, cewar Muhsina. Ta ina hakan ya taɓa faruwa? Ke kuma, ta nuna Aisha, za mu bar miki ɗakin tunda shi kike so. Ta kama hannun Muhsin suka fara tafiya. Maryam ne ta yi saurin kama hannunsa ta ce, kai Muhsin, yaushe ka zama sokon namiji mace tana juya ka? Aisha ce ta dube shi ta ce, ke yau kika sani? Ai wallahi in kaga ka fita ɗakin nan sai dai in bana ciki. Muhsin bai ce komai ba sai da suka gama ya ɗauke Maryam da wani mari mai masifar zafi. Sannan ya ce da Aisha ta yi gaggawar barin mai ɗaki. Yau duk jarabar ta ba za ta kwanar mai ɗakinsa ba. Maryam ta dafa kunci tana hawaye, ni kamar Muhsin, ni ka mare ni. An mare ki ko za ki rama ne? Ba zan rama ba, amma kuma za ka san ka mare ni akan wata kucaka mara fasali. Maryam kenan. Kin san ko makaho ya shafa ya san daidai. Ni ba zan tsaya ka ce na ce da ku ba. Ba ni da lokacin ku saboda ina buƙatar lada. Kuma ina alfahari da mijina a koda yaushe. Shi ma kuma na san yana alfahari da ni. Don haka ba na buƙatar ku nan, ku yi saurin barin wurin. Ga hanya, ta nuna musu hanyar fita. Aisha tunda ta buɗe baki take kallon su bakin ya ƙi rufuwa. Mamaki abin yake bata na dagewar Muhsina, ga ta yarinya ƙarama, amma sai bakin tsiya. Ai in kin ga na fita to lalle na yi miki na jaki ne, cewar Maryam. Muhsin ya dube su baki ɗayansu. Wai ku wasu irin mata ne wai a unguwar nan ni ɗaya ne mai mata uku? Ke Muhsina, kada ki ƙara magana, ya isa haka. Kuma ku fice man daga nan. Ai Habibi, in babba bai ji kunyar hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyar kada babba ba. In ta ce za ta kwana tana magana ni ma ba zan gaji ba. Daga rashin mutuncin da za ta yi min. Sai ka ce muna garin dabbobi. Ni na ce ya isa haka ko? Mata uku gobara. To wallahi ba za ku haukata ni ba. Haka ya tasa ƙeyarsa suka bar ɗakin da ƙyar. Maryam ne bakinta ya ƙi rufuwa tana ta magana kamar kaza. Aisha dai dariyar marin nan take domin lalle ta san Maryam ta maru. Maman uwa ce ta ji kamar hayaniya ta fito don tambayar ba'asi. Duk cikinsu ba wacce ya ba ta amsa, suka bar ta a wurin. Muhsin ya dubi Muhsina ya ce, "Please Muhsina, ban san kina biye musu kin ji, saboda ban son yawan damuwa, a kullum cikin fargaba nake kwana nake tashi." Habibi, zan iya raga musu kaɗan in sun buƙaci hakan fa amma. Ni ba na buƙata Habibatin. Ok, zan gwada. Muhsin na mamakin Muhsina, ga ta yarinya amma kuma akwai baki. Haka suka kwana cikin aminci da kwanciyar hankali. Washegari tun misalin ƙarfe 4:30 na safe su Muhsina suka tashi kasancewar Muhsin zai yi fitar wurin ne. Muhsina ta gama duk wani abin buƙata na wurin karin kumallo, ta gyara ko'ina ya tas kamar ba a yi komai a wurin ba. Maman Uwani ce ta fito domin ɗaura ruwan wanka na mai jego da jaririyarta. Muhsina ta duƙa har ƙasa ta gaida ta. Maman Uwani bata amsa ba sai harara da ta watsa mata ta wuce. Muhsina baki ta sake, ikon Allah ke kuma, ta wuce abinta. Bayan Maman Uwani ta ɗaura ruwa ta koma ɗaki ta dubi Aisha ta ce, haka kike fama da matsiyaciyar yarinyar nan? Aisha ta ce, waccan masifar ko? Waye kika san nake nufi? Muhsina man, na san ita ce kika haɗu yanzu. Eh ita. Wai ni kam Aisha haka kike zaune ne baki neman tsari? Maman Uwani, wani irin tsani kike nufin zan nema? Aisha, har yanzu wautar 'yan fari na damun ki. Abin da nake nufi shine akwai wani malami aikinsa kamar yankan wuƙa. Da za ki amince ba tare da kowa ya sani ba zan haɗa ki da shi. Cikin rashin amincewa da zancen Maman Uwani ta ce, ni kan bani sha'awar zuwa wurin wani malami, saboda na san kaf ɗinsu ba mai zuwa wurin boka ko malami. To ni kuma dan me zan je? Cikin mamaki Maman Uwani ta dubi Aisha, lalle baki da hankali. To ƙarya suke dukansu ba za a rasa mai zuwa ba. Don haka ki tashi ki tsaya ki fi ƙarfin kishiyoyinki. Ki yi haƙuri Maman Uwani, zan yi shawara insha Allah, ko mamaye ne za ki je. Nan Maman Uwani ta fara sauke murya kamar tsohuwar munafuka. Yau wana na Aisha, haka nake so diyar albarka. Ban so kina yi min gardama akan zancen da na kawo miki. Haka ta yi ta ƙoƙarin dasa mata abu a zuciyarta. Ɓangaren Maryam sai da ta bari Muhsina ta gama jera komai akan dining table. Ta saɓi jiki tana bin bango har ta iso wurin kayan abinci. Wani abu na gani tana ƙoƙarin cirowa ta bakin zaninta. Ta buɗe kular miyar doyar da ta yi domin ranar Muhsin shi yake sha'awar ci. Zuba abin ta yi ta gauraya ta maida murfin ta rufe. Ta ƙara buɗe flas na ruwan zafi ta sanya gishiri shi ma ta rufe. Ta koma bedroom ɗinta. Bayan Muhsin ya fito ya sanya Muhsina ta kira Maryam zai ba ta saƙo. Saboda haushinta yake ji. Muhsina da sallamar ta ta isa ɗakinta.
Ta gama sallama ba a amsa ba. Da ta ga haka ta ce da Maryam, in kin ga dama kuma in kina da niyya ki je wacce kike zaune domin shi shi yake neman ki. Daga faɗar haka ta juya abinta. Maryam wani shu'umin murmushi ta yi, da ka ga wannan murmushin ka san daban yake. Ta isa wurinsa tana kwarkwasa tana taunar cingam. Ko sallama babu ta ja kujera ta zauna. Muhsin ya dube ta ya ce wa alaikumussalam. Tsaya malam, kai ka aika wannan abar ta yi min rashin kunya. Muhsin na jin ta yi shiru kamar ba da shi take yi ba. Ta sake magana a karo na biyu. Da kai fa nake ko ka zama kurma ne? In kin so hakan ba, kin san a cikin gidana ba wannan abar. In kuma akwai ba zai wuce ke ba. Plate ta ɗauka ta zuba soyayyar doya, sannan ta ja kular miya shi ma ta sa. Cokali ta ɗauka ta fara ci tana kaiwa bakinta ta yi saurin dawo da shi. Muhsin ya ce ke lafiyarki? Ba ta iya cewa komai ba ta miƙa mai cokalin gashi ka ji da kanka. Kada na yi magana a ce kishi ne. Karɓa ya lomarsa ta farko ya tofar. Muhsina da ido take bin su da shi. Muhsin ya ce Habibati wani irin yaji kika sanya wa abincin nan haka kin san bana son yaji ko kaɗan. Habibi yaji kuma sai tambayar cikin yanayin damuwa. Wannan maganar ce ta hargitsa shi. Ƙarya na yi miki, ki taɓa mana ki ji. Cikin ɓacin rai yake maganar. Maryam ta ce ai wannan yaji ko mahaukaci ka ba wannan abinci ba zai ci ba. A gaskiya an cutar da mu wallahi, ai wannan zalunci ne. Muhsin kai ya shiga kaɗawa ya ja kwaf ya buɗe flas na ruwan zafi domin ba zai iya cin abincin nan ba daga shi har sha'awar doyar da yake ji. Bayan ya gama haɗa komai ya kai bakinsa nan ma ya watsar. Wannan karan fuskar ta ya samu ɗagowa ya dube ta ya ce, ke wace irin muguwa ce? Sunan da Muhsin ya kira Muhsina da shi ne ya bata mamaki. Munguwa kuma? Eh, kin wuce hakan ne? Komai sai da kika lalata me yasa ba za ki ce min ba za ki iya ba? Na nemi mai yi min tun da wuri. In ka yi haƙuri bari na yi ma wani abu mai sauƙi yanzu. Amma wallahi na gane munafiki na zai sha wahala a hannuna domin ba zai ji daɗi ba. Ba haƙurin da zan yi, ki ɓace min da gani yanzun nan. Ba zan ci ba. Cikin zafin zuciya yake maganar. Maryam ce ta fara magana cikin kissa da kisisina da maraice fuska kamar mai shirin yin kuka ta ce, amma ban ji daɗi ba a ce za ka fita baka karya ba. Tsaya na yi maka abu mai sauƙi. Ban so ina ganin ka da yunwa kada mutane su zage ni. Murmushi ya ce kar ki damu sweetheart. Kawo man ruwan zafi kawai ya isa. Har ta tashi alamar ta ci nasara Muhsina da ke tsaye tana kallon sa ta yi saurin mai da ita ta zauna. Baki isa ba wallahi. Ba a min shishshigi a sabgata wallahi. ‘Yan rainin hankali, ni za ki yi wa bariki? Wallahi sai dai kar ya ci komai, ai wannan ma munafurci ne. Kai kuma ta nuna Muhsin da ya tsaye yana kallon ikon Allah. Wallahi wallahi ka ji sau uku, sai dai ka yi kwanan yunwa. Kuma tashi za ka yi ka tafi. Ƙoƙarin kama shi take yi Hajiya ta yi sallama. Kaka Muhsin ta wurin mahaifi, ɗingisawa take da sandarta tare da 'yan rakiyarta. To masu saurare.